Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su. Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Ya kamata ka tausaya min, ka bar ni in zauna a gidan mijina. Ko so kake ana kira ni da mata aure karuwa? Ya za ka tafi baka ce min komi ba? Ya kamata ka duba maraici na. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Auren nan da na yi shine uwata, shine ubana. Ba ni da wata hanya da zan ci in sha face zaman gidan mijina. Kar ka manta, ko a waje ba ka iya taimaka min da komai. Duk abin da nake yi a hannun mijina nake samu, nake taimakon kaina kuma nake taimakon ka da shi. Tabbas na taimake ka. Ko wannan kayan da yake jikinka ƙarya ne wa mijina, na ce ƙanina ba shi da kayan sawa. Kar ka manta, ko wayar da take hannunka tawa ce na mishi ƙaryar ta faɗi, na ɗauka da baka. Duk abin da na samu tare da kai muke ci, ba na iya cin shi ni kaɗai. Yanzu kai da zaka hana a mare ni, kai ne ka sa hannunka ka mare ni, Sa'id? Ka manta dangantakar da ke tsakanina da kai? Yanzu na sake tabbatarwa cewa ba ka tausayi na, kuma ko kana so ko ba ka so sai ka rabu da ni.
Hello Alhaji. Eh, ina jinka. A'a yo kuma Alhaji an gama da ita aiki. A'a ba Alhaji, duk abin da muka sa a gaba ai sai mun ga bayan sa. A'a ba Alhaji. Ai an gama komai. Ina tabbatar maka. Duk kasko ne Alhaji, kar ka biye musu. Kyale su kawai.
Dama baba ne ya ji hayaniya da kuka, ya ce na zo na ji lafiya.
La, wallahi wani fim nake kallo a ciki, yar hau. To shine fa sai faɗa da saurayinta har abin ya kai su ga hayaniya da kuka.
To bari na je na faɗa mai don hankalin shi ya tashi.
To dan Allah ki faɗa malam ɗin mai ya bar ki da ki taya ni hira.
To ba komai, ba damuwa.
Hello?
Hello? Ina ƙofa gidanku.
Okay. Gani nan zuwa. Salamu alaikum. Ya na ga kayi shiru.
Kin yi min kyau ne.
Ni ma kai min kyau.
To yanzu ya ke ganin za a yi?
Samira, wallahi ina cikin wani hali fa, saboda kin ga ba abinci a gidan nan. Yau kimanin wata guda kenan. Babanki ba aike ba ko abin nan. Amma yayu ba abinci.
To, Hajiya, haƙuri za mu yi. Kin san abban ne. Amma mu bari zuwa gobe mu ga abin da za a yi.
To shi kenan. Ni da ban so na gaya miki ba ma, kawai dai gani na tura ta kai bango. A ce wata guda ba amo ba labari ba wani aike.
Ba komai. Zuwa goben dai sai mu san abin da za a yi.
Allah ya kai mu gobe. Yanzu ki je ki ɗora mana ruwan zafi haka ko liftan mu samu mu jefa mu ɗumama cikin mu. Ko?
Mu tafi?
Yau kimanin wata guda kenan. Babanki ba aike ba ko abin nan. Amma yayu ba abinci.
To, Hajiya, haƙuri za mu yi. Kin san abban ne. Amma mu bari zuwa gobe mu ga abin da za a yi.
To wannan ai ba matsala ba ne ba. Magana ba ki son ki kai mata ko?
Bari in ba ta sun fito.
Kin dawo?
Wallahi.
To. To.
To.
Kai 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 kai.
To ni zan fita.
To.
Sai an ganni.
Ai shi kenan, Allah dai ya ba da sa'a. A a a a a a a. Ya ma za a yi na hana ki fita saboda Allah irin wannan suna shigowa. Wallahi je ki. Allah ya kada hau. Ubangiji ya sa ki samo dubunsu. A'a, bari tashin leƙa ba a samu yaro ya siyo min tantakwashi in dole sauwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello?
Lokacin da kike jira zan iya cewa ya zo, domin ni a guna ya riga ya zo.
Ina sauraro. A shirye nake, ka sanar da ni.
Amma na san ke bai zama lallai a zuciyarki ya zo ba.
Ban gane ba, Sa'id. Za ka sake sa ni a wani ruɗanin ne bayan wanda ka sa ni?
Ba haka nake nufi ba.
Amma dai na san a sannu a hankali za ki gane inda na dosa. Na tabbata cewa inda na dosa zai zamo alkhairi a rayuwata da kuma rayuwarki.
Ina sauraron ka, ka sanar da ni, don zuciyata ta ƙosa ka sanar da ita.
Ok, to zan rabu da ki, kuma rabuwa ta har abada tsakanina ni da ki, kuma ba zan sake zuwa gidanki ba. Kin ga barazanar aurenki? Ya zo ƙarshe.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Ni ban taɓa zuwa shimfiɗan namiji ba, sai a dalilinka.
Haka ne. Tabbas yau ne ranar da za ki alfahari da zuwa ɗakin namiji.
Me yasa? Me wannan ɗin zan karɓa?
Karɓi mana! Karɓi mana! Sha.
Me ne zan sha?
Ki sha na ce. Sha mana! Shanye du.
Ya Allah, maji roƙon bawa. Ya Allah don zatinka da ikonka. Ya Allah don soyayyar da kake manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah don kaɗaitar zatinka. Ya Allah don girman Annabi da Alkur'ani. Ya Allah na yi tawassali da manzanka mafificin daraja. Allah don san da kake wa manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shiryar min da ‘yata ko ina raye ko ina mace. Albarkacin Annabi da Alkur'ani. Allah ka shiga lamarinmu don mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka dafa mana. Allah ka dawo da ita hanya. Allah ka dawo da ita hanya. Allah ka dawo da ita hanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke bari ki jin gaya miki, idan biki rabu da ni ba, sai na tona miki asiri duniya ta sani. Kuma ina so in tabbatar miki cewa daga yau sai yau babu ni babu ki. Kin ji na gaya miki ko?
Na shiga uku.
Wanda ban san dalilin abin da ya sa Allah ya baki kike numfashi a duniya ba. Da sai in ce da rayuwarki wanda mutuwar lami. Kin zuba min da mutunci a idan duniya. Sannan kin sa idanuwa na kuka, kukan da hanyar zaki karewa. Sannan kin ɗanɗana min baƙin ciki mai ɗaci a cikin zuciyata. Me ake da mai hali irin naki Lami? Ko kare yana son uwarsa kuma baya buƙatar ɓacin ranta, saboda ita ce sanadiyar zuwansa duniya. Amma a matsayinki na ɗan adam wanda kika fa dabba, sai ga dabba tana nema ta fiki. Duk wanda ya ji labarinki sai ya kewaye duniya yana Allah wadaranki. Idan kin manta Lami, bari ni in tuna miki. Kin sa mahaifiyarki kuka, kin sa ta a cikin baƙin ciki. Lami, ki nutsi ki da cikin hayyacinki. Wallahi idan baki hau tudun man tsira na kin daina ba, rahamar Ubangiji za ta yi miki wahalar samu. Kukan nadama ba kasafai yake amfanin mai nadama ba. Allah ne kaɗai da ya halicce ki zai iya miki afuwa, amma ki sani babu ni babu ki. Tunda har kin raba ni da matata wacce take sona nake santa, wacce ta yadda za ta yi rayuwa da ni a kowane irin yanayi. A yanzu ina zan samu irinta a cikin matan irin wa'annan duniyarsu. Wanda wasu matan a cikin duniyan nan saboda son duniyarsu suna cikin gidajensu amma sun zama karuwan cikin gida.
Ina tabbatar miki zan haɗa ki da manya-manyan mutane. Ina da mutane a Abuja. A Abuja ina da mutane kantama-kantama wanda suke son irin ku. Na ku tabbata kika haɗu da wa'annan mutanen. A nan za ki amsa sunanki na karuwar gida. Da ki kwantar da hankalinki. Ina tabbatar miki ina motar nan da ake yayi yanzu wacce take amfani da wutar lantarki. To za ki tafi da ita daga Abuja.
Yauwa Alhaji, ai ni irin ku nake so.
Very good.
Na gode wa Allah.
Wato Lami, na zagaye duniyar da take gani na. Abuja gidan hutu ne na guri na. Amma irin ƙasashen da na shiga ne harkoki irin naku. Na gaya miki sai kice ƙarya nake yi. Lami, abin da nake so da ke, za mu dinga yin wannan abun amma fa based on percentage. Kin amince?
Na amince Alhaji, ba damuwa.
Very good. In kin samu mota za a sai da ita. Ki ɗauki kashi 20, ɗauki kashi 80.
Ka tabbata ba matsala?
Ka ki dai ki ba da haɗin kai. Inda da aka ja ki bi su.
Ai ko zan je.
An gama. Lami Lami.
Alhaji.
Za ki amsa sunanki na karo gida, ina tabbatar miki.
To baka da damuwa, ni ma zan baka haɗin kai.
Very good. Thank you very much. Kin mun daidai.
Wallahi ba na son aure. Kuma zan gaya wa duniya dalilin da yasa ba na son aure.
Bari na gaya duniya dalilin da yasa ba kya son yin aure.
Dan Allah na roke ka ka rufa min asiri.
Kinga, wallahi sai na bada labarin rayuwarki dan ya zama izina ga 'yan uwanki mata.
Dan Allah. Ina bukatan kuɗi masu yawa a hannunka, amma ban san ta yaya zan iya same su ba.
Kuɗi fa kika ce?
Kwarai da gaske. Na ga magana nake kawai sai ka baro ni a wurin ka taho. Ya za a yi ina maka magana kawai ka baro ni? Amma lalle ma wannan mutumin. In yi mishi magana a can ya tafi ya bani, nan ma ya tafi ya bani? Kake wallahi za ka dawo ka sami. Salamu alaikum. Da wa nake magana? Okay. Okay, ba da komai. Ba damu. An kame. Dama kai ne? Ban san ka da wannan layin ba shi yasa.
Da Allah dakata. Na zo ne akan biyan buƙatar zuciyarki. Ki ajiye wannan magana.
Wacce kira?
In baki manta ba, ran da na ɗauke ki muka fita, sai kika raina min hankali. Kika ce ke ba ki yin iskanci, kuma ba taɓa yin iskanci da ke ba. Yanzu kina so ki nuna min cewa kin so yin iskancin kenan?
Ai in dai buƙata ta za ta biya, a shirye nake in fara yin iskanci.
Ki da Allah gafara. Dama iska ce ki. Ko da a tunaninki za ki nuna min cewa ke malamar makarantar Islamiyya ce. Wayannan zantukan naki zantuka ne irin na 'yan bariki. Tunda kin amince, ni ma na amince. Sai mu tafi. Wannan ita ce matsalarki ta farko wadda za ta sa babu wanda zai aure ki. A tunaninki akwai namijin da zai yadda ya auri macen da ya san cewa mazinaciya ce?
Ban gane ba.
Kika ce baki gane ba ko? To bari na ba duniya labari dalilin da ya sa kika zama mazinaciya.
Dan Allah na roke ka ka rufa min asiri. Dan Allah.
Wallahi ba zan rufa miki asiri ba. Sai na ba duniya labarin wace ce ke.
Baki san sunana ba ne? Ai ni ba a gaya min gaskiya.
Ba a gaya miki gaskiya?
Kwarai da gaske.
Wata rana duniya za ta faɗa miki gaskiya.
Samari, sanar da huta. Samari, wata buƙata nake da ita. Shin ko za a samu ƙwaya da allura a wajenka?
Akaramakallahu. Ban gane me kake tambaya ba, akaramakallahu.
Abin da nake buƙata, ko za a samu ƙwaya da allura a wajenka?
Wai akaramakallahu, an daɗe akan system ɗin ne ko yanzu aka shiga ne, akaramakallahu?
Wannan sassan da an daɗe a cikinsa. Ita nake da buƙata yanzu zan samu a wajenka, ka taimaka min.
Za a samu, akaramakallahu. Ko me za mu iya muku darajar ma'aiki, ba ma rena ku mu, saboda addu'ar ku bijahi sayyidul wara, akramukallahu, tana kare mu. Ko me ka ce mu ma, mu za mu yi ma, akramukallahu gata. Ma ka ɗan saye saboda ka san akwai 'yan na uba. Darajar ma'aiki, akramukallahu, mu addu'ar ku muke buƙata bijahi sayyidul wara. Allah zai kare mu mu ma.
Allah, na gode.
Ni nake da godiya, akramukallahu.
Allah ya albarka.
Darajar ma'aiki. Allah ya tsare. Ba komai, ba mamaki ma alheri ne da kawo wannan. Wannan daga ganinsa bawan Allah ne, Allah wallahi. Amin dan girman sayyid sadaci. Allah mai iko. Ba mamaki ma wani nasibin ne ma shi yasa Allah ya turo mun da wannan malamin. Saboda in ga irin wannan malamin mu ba za mu kai in kare na su ma wallahi ka kwana a kiyama kuwa. Saboda ni yanzu da na ba wa ma'aikaci kuɗi na, gwara na ɗauka na ba wannan malamin kuɗi na. Allah wallahi wani ma'aikacin na zuwa in ware inda ke ƙasa kawai in yage, in Allah ya yi kuma ya kama ni shikenan, aran ma ya yi aiki, Allah dole a sako ni. Allah ya tsare malam. Kai, wannan fa ya ban mamaki, Allah wallahi.
Ki shiga ki je ki kai mata irin allurar da take yi wa kanta, mu kuwa allura irin ƙwayoyin da take shayar da kanta shi ki je ki kai mata.
Allah gafarta malam. Kai da ‘yarka, na kira ta ka bata da hannunka.
Ba zan so in sake ganin ta ba. Zan so in sake buɗe ƙwayar idona in ga ‘yata da na haifa a cikin cikina a gabana. Idan har zan buɗe idona in ganta, musifa da bala'i da tashin hankali da yake kwarzaba ta a cikin zuciyata ba.
Ba na tamanin a duniyan nan akwai wanda zai iya jure wannan bala'i idan na ganta. Wannan irin ƙwayoyin da take sha ne, irin allurar da take wa kanta ne na je na siyo mata. Maimakon ta fita ta je ta siya, ta yi a gaban wani ikwaikwaya, ta zama ita ce sula ta koyar wani a dalilinta, to na kwammace in je ni in so mata in kawo mata duk abin da take buƙata tana cikin ɗaki. Kawo mata ba sai ta fita ba, inda ta yi tafalilin zubar da mutunci na, inda ta wulaƙanta ni a duniya, ta zubar da mutunci na ta take shi. Na baya ba na buƙatar gaba a sake. Ki je kawai ki kai mata. Don kada ta fita waje ta je ta zubar min da mutunci na kamar inda ta zubar min da mutunci na a baya.
Wani abun mamaki, ka duba manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati da shugabanni, wai su ma duk a cikin shan wannan harkokin ƙwayan nan suke. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wai sai a gaya min ta yaya ƙasa za ta zauna lafiya? Shi sa fa ko ta ko ina ba ƙasa ta rikice fa, kowa fa. To billahi lazi kuma ku sani rikicewar ƙasar nan ba ga talakan ba, ba ga mai kuɗin ba, ba ga shugabannin ba. Ko ta ina ta lalace, ta taɓarɓare, ta zama jaga-jaga.
Gaskiya tsakani da Allah, kuka a halin da muke ciki a yanzu ba zai mana wata rana ba, ba shi da wata fa'ida a tare da mu.
Malam, malam, dole na yi kuka. Wallahi, da yi wallahi gara ɓarinta.
Kai, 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 kai. Kyauta ba. Ai baki san dalilin abin da Allah ya sa Ubangiji ya ƙirƙiri halittarta. A cikin miliyoyi, a cikin miliyoyi halitta ya waro ta ice ita yake buƙata ya halatta ya sako a cikin duniya. Baki san dalilin haka ba. Abin da na sha gaya miki shine dai zan gaya miki a yanzu. Dukkanin musiba, dukkanin bala'i, duk wani abu da kika sani wanda yake samun mumini ko kuma musulmi a duniyarsa, wani alheri ne ko wani buɗi ne a tare da shi gobe da kiyamarsa. Da yawa mukan yi kuka akan wata damuwa, wannan damuwa kuma ita ce tafi mana. Shi yasa Allah Ubangiji ya zaɓe mu, ya saka mu a turba ta Islama, ya sa muka yi imani. Kuma Ubangiji a cikin irin gwamnatinsa, a cikin irin gwamnatar Ubangiji, ya khurujul hayya min al-mayyiti wa yukhrujul mayyita min al-hayy. Ubangiji ina iya sarrafawa duk inda ka kai da kyau da ɗabi'a, sannan ya fitar da wani mara kyau a jikinka. Duk inda ka kai da lalacewa da ɓaci, sai ya fitar da wani mai kyau a jikinka saboda irin gwaninta ta sa. Kuma dukkanin abin da Ubangiji ya yi da dalilinsa. Allah Ubangiji ya sha jarrabar bayan Allah gingin gingin da ‘ya'yaye marasa kirki irin wacce kuma aka jarrabe mu da ita. Kuma suka haƙura. Ki dubi annabin Allah, manzo wanda yake manzo ne a cikin manzannin Allah, ina cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan manzanni guda biyar wanda Allah Ubangiji bai yi kamar su ba, yana cikin su Annabi Ibrahim. Haka Allah Ubangiji ya jarrabe shi da mahaifi ko ku ɗan uwan mahaifi, kamar inda wasu malamai suke faɗa. Gunki a matsayinsa na manzo, gunki yake ɗora masa a kansa yi talla, amma saboda tsananin biyayya da take kansa na mahaifinsa bai ce ba zai yi ba, amma in ya ɗauka sai ya tafi yana talla ina cewa wane ne zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Hakanan Annabi Ibrahim zai je ya gama yawo da gunkin nan ya dawo bai sai da komai ba, ya haƙura. Daga ƙarshe da Annabi Ibrahim ya jure, me Allah yi masa? To don haka karki sake yin Allah wadai akan haihuwar wannan yarinya Lami da muka yi. Ba mu san me Allah yake nufi da mu ba, ya jarrabe mu da ita. Addu'an nan dai da muke yi ita ce za mu yi ta yi har Allah Ubangiji ya sa wata ran Allah ya dube mu ya karɓi addu'an mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari. Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari mai yadda da ƙaddara. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ka ba mu cin ikon wannan jarabawa.
Ba komai, share hawayenki.
Wallahi tunda na fara tarayya da kai sai nake jin jikina duk wani iri. Ji nake ma kamar na ebo kayana na dawo ranka na tare. Ko za ka anya ko za ka iya amsana?
Me zai hana in karɓe ki? Ɗaki na ai na kowa ne, ɗaki na ai naki.
Zan samu abin nan ko murfi biyu ne?
Ai kin fi ƙarfin mu baki mafi biyu, sai dai mu baki gaba ɗaya.
Malam, ina yini?
Tashi. Ba na buƙatar gaisuwa ki. Abin da nake buƙata shine ki tashi tsaye. Ni magana da ke ido da ido. Wallahi na yi da na sanin da ‘yata ta haɗa hanya da ke. Shi ne za ki zo saboda iya gulma da munafunci ki ce za ki gaishe da ni. Kar ki manta ba, ‘yata ita kaɗai na yi ba. Ba ni da kowa a duniyan nan daga ita sai uwarta. Amma a dalilinki, a sanadinki, na yi asarar su gabaki ɗaya. Wace gaisuwa kike da ita wacce za ki zo ki dubi fuska ta ke gaishe da ni? Ubangiji ya ɗora min haƙƙin tarbiyyar da ‘yata, na kuma tarbiyyar da ita. Duk wata tarbiyya ni ne na bata. Amma a sanadinki kika sa sanda kika lalata da duk irin tarbiyyar da na bawa ‘yata. Kika ɗora ta a mummunan hanyar da ba za ta ɓulle ba. Ta ƙarke a rayuwarta da shaye-shaye. Da wace fuskar yanzu za ki zo ki kalle ni har ki ce za ki gaishe ni? Da yawa akwai matan aure da daidai suke da karuwan da suke cikin gidan bariki. Kar ki manta, kamar yadda Allah Ubangiji ya halicce ki, ya halicce ni, ya ƙaddara miki mutuwa, ya ƙaddara mu mutuwa. Haka Ubangiji ya ƙaddara mana akwai ranar da za mu tashi a gabansa. Dukkanin mu halitta. Ban san da wani irin harshe za ki amsa wa Ubangijinmu akan dalilin abin da yasa kika lalata min yata ba. Ban san me za ki ce wa sarkin da ya halicce ki da dukkanin halittarsa da dukkanin mala'ikunsa a tare a lokacin da zai tambaye ki da wani dalilin kika lalata min yata kika sata a mummunan hanya. Ban san me za ki gaya mata. Ban san me za ki gaya masa ba. Wallahi, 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 summa tallahi. Da kin san irin abin da ɗan adam zai riska a ranar gobe alkiyama da irin duhunta da tashin hankalinta tsayawa a gaban ubangijinsa. Da baki sha'awa kin aikata irin daidai da ƙwayar zarra irin abin da kika aikata mun ba.
Wallahi malam, ba ni da masaniya akan wannan zancen. Illa iyaka kawai tana so ta ɓata min kimana da darajana da kuke gani na da shi ne.
Allah shine shahidi. Allah shine shahidi akan duk abin da yake faruwa a tsakanin bayinsa. So ba, ko me zaki ce akan wannan labarin da na baki? Baki da bakin magana. Baki da bakin magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki ga wannan bawan naka. Ban san abin da yake nufi da ni ba. Idan alheri ne Allah ka haɗa ni da shi. Idan ba alheri ba ne Allah kar ka haɗa ni da shi.
To zan rabu da ki, kuma rabuwa ta har abada tsakanina ni da ki, kuma ba zan sake zuwa gidanki ba. Kin ga barazanar aurenki? Ya zo ƙarshe.
Bana mantawa wata rana muna zaune ni da mahaifina muna fira. Kawai sai ya ji ihu a maƙota, sai ce in tashi in dubo me yake faruwa. Ina zuwa sai na tarar da Sabuwa ita da saurayinta suna rigima.
Me suke yi?
Suna ta hayaniya akan cewar kai ya ƙara zuwa mata gida, shi kuma ya ce ba zai haƙura da zuwa gidanta ba, kullum sai ya zo. Ke bari ki ji, a ƙarshe sai da ta yi yadda ta yi ta haɗa ni da shi. A sanadiyyarsa ne ma ƙarshe sai da na zama karuwar gida.
Turƙa shi. Yanzu gashi a sanadiyar haka ki rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ba a san halin da yake ciki ba. Yanzu gashi a sanadiyar haka kin rasa mahaifiyarki. Mahaifinki ma ya shiga duniya ba a san halin da yake ciki ba.
Na yi alƙawari insha Allahu duk inda mahaifina ya shiga sai na nemo shi.
Kar ki damu. Allah ya amince.
Tunanin abin da kai min ba za a iya yi wa ƙanwarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka ba? Ka cutar da ni, ba na tunanin zan iya yafe maka cutarwar da kai min. Shi yasa a koda yaushe idan na yi sallah babu abin da nake roƙa banda Allah ya tsine maka. Tsakanina da kai Allah ya isa kuma ba zan taɓa yafe maka ba. Don ka cutar da ni cutarwar da ba zan taɓa yafe ma ba. Kaga in baka daina bibiya ta ba, to wallahi ni zan yi sanadiyyar ajalinka. Kai kana tunanin akwai wata magana da zaka faɗa min in tsaya in ji ka? Idanuwa na sun manta da kai, kunnuwa na sun daina sauraron ka. Don haka daga yau sai yau kar ka sake bibiya ta. Idan ba haka ba, kamar yadda na faɗa maka a baya, sai na zama sanadiyyar ajalinka.
Gaskiya ne Habiba, na gode da abin da kika bani. Amma ban taɓa tunanin zaki min haka ba. Kuma haka ya tabbatar min da cewa soyayya in dai ba ta Allah da Annabi ba, soyayya ƙarya ce. Na gode.
Yanzu kai abin da kai ka kyauta kenan? Ka kyauta abin da ka yi? Ka lalata 'yan wani? Ka lalata tarbiyyar 'ya'yan wani? Sannan kai kake tunanin kai ma in ka haifa naka zai yi kyau?
Kamar ya, ni fa ban gane me kike nufi ba. Ya kike gaggaya min wasu irin maganganu, wani abin aka zo aka ce miki na yi, kike gaya min irin wa'annan maganganu?
To ina so ka sani, duk abin da ka yi za a yi maka. Kamar yadda ka hana uwar wani bacci, to kai ma haka za a hana uwarka bacci.
Ban gane ba. Wai ya kike gaya min wasu irin maganganu ne? Me na yi? Ko wani abin aka zo aka ce miki na yi?
Ai ba za ka gane inda na dosa ba. Amma ina so ka sani, Allah ya san inda ka dosa, kuma mala'iku sun rubuta dukkan abin da ka yi. Ina fatan ka san hakan.
Ni fa ban gane inda kika dosa ba.
Yanzu abin da kika yi kin kyauta? Kin san wancan mana da mahaifi? An neme shi sama da ƙasa an rasa? Kar fa ki manta cewa mahaifinki mahaifina ne.
Ya za a yi mahaifina ya zama mahaifinki?
Labari kike so kenan.
Shi nake so.
Fito?
Na fito.
Masha Allah. To dama akwai wata magana da nake so na faɗa miki.
Ina ji.
Wai a cikin waɗanda suke taimaka maki ɗin nan, me zai hana ki fidda ɗaya ya zama mijin aurenki ki aure shi kawai shi kenan?
Ba kenan. Zan yi tunani a kai.
To, masha Allah.
Na yi tunani, zan baka amsa koma menene.
To yayi daidai.
Na gama nazarin zan sanar da kai. Ni bari fita.
Na lafiya. Samira. Goma. Na daɗe yana ɗan jira a nan, wato abin da yake faruwa. Mun tattauna, mun daɗe jiya muna tattauna da mahaifiyarki. Kai, na ji daɗin maganganun da ta faɗa. Ina nan kina riƙe da gida. Bana nan kina riƙe da gida. Wannan shine karamci, abin da ake so ya take. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya baki albarka. Ke ci gaba da riƙe gida ko ina nan ko ba na nan.
To ai ba a yi wa kai ne.
Masha Allah.
Ba wani abu bane.
Masha Allah.
Shikenan?
Shikenan.
To.
Allah ya kiyaye.
Aw. Sai na dawo.
Eh, ga ake yi.
Hello? Ya kamata ka sanar da yarinyar nan cewa malam fa mahaifina ne, kamar yadda yake mahaifi a gare ta. Don haka wallahi tallahi sai na yi fito na fito da yarinyar nan domin gano inda ta kai mahaifina.
Bara na faɗa babu babu ko shakka babu Allah da manzansa suna yin fushi da ke. Kin zama cikakkiyar karuwar gida. Kuma da haihuwarki wallahi gara barinki. Kina tunanin akwai abin da zaki gaya min ne? Wallahi bana ƙaunar ganinki duniya da lahira, bana son ganinki. Allah wadarar rayuwarki. Tunda kin biye wa son zuciyarki, kin sa iyayenki kuka. Tir da ke wallahi. Wallahi da kukanki da kukan kare, wallahi gwamma kukan kare akan kukanki, dan yafi kukanki daraja. Kuma yafi kukanki daɗin ji ma.
A'a, ya za ka taɓa min mayafi? Bayan ka san haramun ne namiji ya taɓa matar da ba muharramarsa ba. Ina so zan shiga gida.
Na biyo ki ne. Mu je duk inda kike so mu je, kuma zan sai miki duk abin da kike buƙata. In kuma ba haka ba, zan ɗauki kuɗin in baki hannu da hannu. Ki je ki sayi wa ranki abin da kike so.
Abin da iyayena suka yi min, komai ƙanƙantarsa, ya wadatar da ni. Saboda haka bana buƙatar komai daga gare ka. Kaga, akan hanya muke, ni zan wuce gida.
Ai na tabbata ba za ki taɓa samun sauƙin rayuwa ba, saboda baki sama ma iyayenki sauƙin rayuwa ba. Kin saka su kuka a lokacin da ya kamata ki sama musu farin ciki, sannan kin hana su yin bacci a lokacin da ya kamata ki bar su su yi bacci.
Ina zan ga haske in ta bibiyarsa komai nisansa.
Ke da ganin haske har abada sai dai ki ga duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace.
Ai ba uku kika shiga ba, dubu kika shiga. Wallahi na tabbata ke da samun nasara har abada. Ina tabbatar miki da cewa a cikinsa zaki dawwama har abada. Saboda kin sa rayuwar iyayenki a cikin duhu. Kar ki manta mahaifiyarki ta mutu saboda baƙin cikin da kika sa ta. Haka zalika mahaifinki ya gudu saboda baƙin cikin da kika sa su. Me za a yi da mai hali irin naki? Ba uku kika shiga ba, dubu kika shiga, kika lalace. Goma kika shiga ba uku ba.
Na shiga uku Allah.
To kin ji abin da yake faruwa. Malam mahaifina ne. Sannan kuma Hajiya da ta rasu mahaifiyata ce.
Biri ya yi kama da mutum. To yaya abin yake?
Gaskiya magana ne mai tsayi. Ki bari in muka samu lokaci muka zauna, ma yi magana kan haka.
Shikenan.
Sannu ko?
Sannu, ina yini?
Lafiya kalau.
Amma ban gane ka ba.
Wato, ni ɗan saƙo ne.
Sorry man, na ma manta muna tare da kai. Saboda kawai wannan al'amuran na malamin nan ne ya shiga mun cikin kaina. Gani ɗaya da na yau malamin nan da ya zo nan wajena. Tun daga wannan ranar na gaya ma gaba ɗaya wani sai da kayan shaye-shaye da wani kayan maye gaba ɗaya ya fita daga raina. Kuma Allah ya shirye ni na daina. Darajar ma'aiki. Na gode. Kuma yanzu nan da nake gaya ma ko darajar ma'aiki duk inda malam yake sai na neme shi. Saboda malamin nan gaskiya da Allah ya nuna min malamin nan, da Allah kuma ya kawo min malamin nan fada ta. To fitin da ya ɓace akwai wani abu a ƙasa. Dole in je in neme shi. Don haka yanzu babu wata wata ma da za mu tashi da za mu zauna kai biyu. Kawai mu sa ta mu je ko za Allah zai haɗa mu da malam. Dama ke nake nema ruwa a jallo. Ina malam yake? Tambaye ki nake ina malam yake? An ce min ke yar gidan malam ce ko ba ke ba ce? Dan Allah ki gaya min inda malam yake. To malam nake nema ba don komai ba.
Haɗuwata da malam, ina ganin shi zai zama sanadiyar shiryata. Dan Allah ki gaya min inda malam yake. Ke gidan malam, ina bin ki da lallami da lumana, ki gaya min inda malam yake mana. Wai tambaya ku yake yi, ina malam yake ne? Kaga sun yi banza da ni, sun yi shiru, sun ƙyale ni. Ya ake ciki ne?
Lokacin da muka haɗu da kai, da ka nuna kana sona, sai na ce ka je ka nemi izinin zuwa zance a gurin iyayena. An yi haka?
Tabbas an yi haka.
Abin da nake so da kai, idan ba aure za ka yi yanzu ba, kada ka ɓata min lokaci. Haka kuma ni ma ba na so na ɓata maka lokaci. Na ga tunani kake. Idan ka gama tunanin, ka nemi ni a duk inda nake.
Firdausi, zuciyata ta amince za mu yi aure da ni da ke. Ina fatan zuciyarki za ta amince ta karɓi soyayyata.
To ka turo iyayenka. Na gode. Alhamdulillah. Yau dai an yi baikonmu da ni da kai. Na gode wa Allah da ya tsare mu ba mu aikata komai ba kafin baikonmu.
Kin ga yanzu lokaci yayi da ya kamata mu yi amfani da damarmu mu aikata abin da ya kamata mu aikata. Tunda akwai baiko a tsakanina da ke. Kin ga tsakanina da ke babu gate, za mu iya aikata duk abin da zuciyarmu ta raya mana.
Haba masoyina, gaggawar me kake yi? Ka jira a tara mutane a ɗaura mana aure. Su shaida kai mijina ne, ni matarka ce. Ta nan ne za mu ji daɗin aikata dukkan abin da muke so.
Ai abin da nake so ki fahimta, shi fa baiko tamkar aure yake a tsakanin saurayi da budurwa. Me zai hana mu je mu yi abin da muka ga dama, abin da zuciyarmu take so, domin mu biya zuciyoyinmu bukatunsu? Ba ni da wani buri a duniya illa na biya wa zuciyata buƙatar abin da take so.
To, na gane inda ka dosa.
Ba haka ba ne. Ba ki fahimce ni ba ne.
Kaga, dakata, ba na son jin komai daga gare ka. Idan har sai ka yi lalata da ni kafin aurenmu, ni sai na haƙura da soyayyar. Duk sanda nake maka sai na haƙura da kai.
Ba ki fahimce ni ba. Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, mun samu dama da ni da ke wanda zuciyoyinmu za mu biya musu buƙata, mu aiwatar da abin da muke buƙata.
To me kake nufi in ba haka ba?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi na aje dukkanin wasu buƙatuna a kanki har sai mun yi aure. Ki yafe min abin da na yi miki.
Dakata. Ba na buƙatar hannunka ya taɓa fuskata. Domin har yanzu ni ba muharramarka ba ce. Ko da hawayen ruwan wuta ne za su dinga sauka a fuskata. Ba zan yadda hannunka ya taɓa fuskata ba.
Ki yafe min abin da na yi miki.
Na ji, na yafe maka. Amma in ya ku kai mutumin kirki ne? Akwai alaman tambaya a kanka.
Da ta kai ta kawo, mahaifina baya buƙatar ganina saboda baƙin cikin da na ƙunsasa mishi a zuciya. Haka na je gidansu, ban same ta ba, kuma ban sami labarinta ba. Kaito da wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta.
Ni ban taɓa zuwa shimfiɗan namiji ba, sai a dalilinka.
Me wannan ɗin zan karɓa?
Karɓi mana. Karɓi mana. Sha.
Me ne zan sha?
Ki sha na ci. Sha mana. Shanye du.
Isa tsakanina da shi. Ya cutar da ni, ya cutar da rayuwata. Dama baba ne ya ji hayaniya da kuka, ya ce na zo na ji lafiya.
La, wallahi wani fim nake kallo a ciki, yar hau. To shine fa sai faɗa da saurayinta har abin ya kai su ga hayaniya da kuka.
To bari na je na faɗa mai don hankalin shi ya tashi.
To dan Allah ki faɗa malam ɗin mai ya bar ki da ki taya ni hira.
To ba komai, ba damuwa, zan faɗa.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku.
Ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.